Tabdija, wani munafikin ne ya shaye-shaye ne ya raba su. Gaskiya duk wanda ya ce miki da cewa shaye-shaye ne, to ya miki ƙarya, ba abu shaye-shaye ba ne ya raba su. Abin da ya faru shine, bari baki labari tunda kina so ki san abin da ya raba su. Abin da ya faru shine, dama ita riga ta sai yana black market. Ta dinga ce mishi to ya bar black market, ta gaskiya in yana so a cigaba da soyayya nan ya bar black market. Ta dinga yi da shi ya bar black market, ya bar black market, a daina sata SIM ɗin mutane ana kwashe musu dukiyarsu. Ya ki ji.
Allah da ɗanta bai da lafiya kuma tana harka da matan sarki. Matan sarki mutuniyar ta ce sosai, yar ɗakin matan sarki ce, jakadiyar matan sarki ce, tana ƙarƙashin matan sarki. Da ɗanta bai da lafiya, ashe ta ci karo da yan 419 ne, su suke ɗora ma yaron mala lura, sai su mata ƙaryar da cewa yaron ba shi lafiya. Kwatsam ana nan ana nan sai yaron ne ya samu lafiya, sai ita matan sarki ta ce, "Ah, haɗa ni da wayannan mutanen gaskiya, tun daga yaron ke ya samu lafiya kuma yaro na ni ma ban gane kansa ba." Kwatsam sai ga wani shahararren ɗan damfara, wani ɗan 419, wani ɗan iska, kun san shi a wannan manhajan, popular mutum ne a manhajan nan, shahararren ɗan iska ne, ya bar ƙasarsa, ya bar, sorry, ne ƙasarsa, garinsa, state ɗin shi. Ashe a can ma damfara ya kwakwace ma wani babban mutum kuɗi, ya kamo hanya ya gudu ya garzo ya zuwa garin Kano yana
Tabdija, wani munafikin ne ya shaye-shaye ne ya raba su. Gaskiya duk wanda ya ce miki da cewa shaye-shaye ne, to ya miki ƙarya, ba abu shaye-shaye ba ne ya raba su. Abin da ya faru shine, bari baki labari tunda kina so ki san abin da ya raba su. Abin da ya faru shine, dama ita riga ta sai yana black market. Ta dinga ce mishi to ya bar black market, ta gaskiya in yana so a cigaba da soyayya nan ya bar black market. Ta dinga yi da shi ya bar black market, ya bar black market, a daina sata SIM ɗin mutane ana kwashe musu dukiyarsu. Ya ki ji. Kawai sai aka kira shi aka ce mishi an samu wasu masumai, wani yaron aikin shi ne kira shi ce mishi an samu wasu masumai. Da ya ce an samu wasu masumai suna nan a Farm Center, ya zo ya karɓa su masuman. Kawai ya kama hanya ya je karɓan sim, yana zuwa wurin karɓar sim kuma da motan ta aka je da ita ma aka je, kai aka yi ram da shi aka karɓa motan, motan sai a state CID ta karɓa kayanta. Shi kuma in gaya miki daga nan har Abuja aka yi gaba da shi. To abin da ya faru kenan, tun daga wani lokacin ta ce gaskiya ita ba za ta iya ba. Kullum a ce kana tare da mutum ana zuwa kana da zuciyanka na cikin fargaba, tunda ta yi tare da shi ya bari, ya ki bari, gaskiya ta ba za ta ci gaba da soyayya ba. To kin ji abin da ya raba su da shi kenan. Na faɗa a samun gas.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu jiran update, to ganin na zo muku da update. Kuna ji? Dama wannan labarin da nake so in kawo muku ina da labari akai, amma kuma jira kawai nake ta yi. M419, M419, M419. To bari ga muku ma wani sabon labari ya kara samu na akan wani interviewer da yake TikTok ɗin, shi ma macuci ne. Yana interview. Kun san wanda yake interview. Ba sai na faɗa ba, mu je kan labarin saboda shi ma yanzu ga details ɗin sun shigo hannu. Macuci ne, bayan macuci ne yana bin matan aure. Duk zan kawo muku wannan bayanin. Yawwari daji lalla hasada kake musu kaza da kaza, to an yi hasadan. Labarin shine akwai ta baiwar Allah da ɗanta bai da lafiya kuma tana harka da matan sarki. Matan sarki mutuniyar ta ce sosai, yar ɗakin matan sarki ce, jakadiyar matan sarki ce, tana ƙarƙashin matan sarki. Da ɗanta bai da lafiya, ashe ta ci karo da yan 419 ne, su suke ɗora ma yaron mala lura, sai su mata ƙaryar da cewa yaron ba shi lafiya. Kwatsam ana nan ana nan sai yaron ne ya samu lafiya, sai ita matan sarki ta ce, "Ah, haɗa ni da wayannan mutanen gaskiya, tun daga yaron ke ya samu lafiya kuma yaro na ni ma ban gane kansa ba." In an ce muku yaro bai da lafiya kun gane abin da nake nufi. To ana nan ana nan sai aka haɗa matan sarki da wayannan mutanen, sai suka kai matan sarki bai ita ba irin wannan ba ne za a yi manipulate ɗinta aka karɓa kuɗi a hannunta. Kwatsam sai ga wani shahararren ɗan damfara, wani ɗan 419, wani ɗan iska, kun san shi a wannan manhajan, popular mutum ne a manhajan nan, shahararren ɗan iska ne, ya bar ƙasarsa, ya bar, sorry, ne ƙasarsa, garinsa, state ɗin shi. Ashe a can ma damfara ya kwakwace ma wani babban mutum kuɗi, ya kamo hanya ya gudu ya garzo ya zuwa garin Kano. Yana zuwa Kano carab ya riga da ya san wannan 'yan damfaran. Su wayancin 'yan damfaran da ya sani su suna ci ne da ma mutane ƙarya da yaudara da cewa ɗanka bai da lafiya, su ci kuɗi ta hannunka su dinga karɓan kuɗi. Shi kuma wannan ya ƙware wajen satan SIM card, ya cire maka kuɗi daga cikin account ɗinka. Idan an kawo maka SIM card, idan an kawo mishi SIM card ɗinka, kai babban mutum ne, ya san ta hanyar da zai biya maka ya lashe maka tas. Dan abin da yake nan a garin su yasa ya gudu ya dawo garin Kano. Kwatsam in gaya muku jama'a, sai ya zo, da ya zo sai suka haɗa kai da wayannan su da faransu na cutar mutane turu hanyar ba da magani, shi kuma damfaransa ta satan SIM card. Ya zo aka fara cuɗanya da wayannan mutane, aka ce da cewa to yanzu abin da ake buƙata a yi wayo a manipulating wacan can. Aka yaudare ta, aka brainwash ɗinta akan ta kawo SIM card ɗin matan sarki. Tana kawo SIM card ɗin matan sarki, suka sata 2 million, sorry, 20 million a cikin account ɗin matan sarki. Suna sata 20 million, wannan ya haɗa shahararren baddi a lokacin. Ya dinga abubuwan shi, dinga sararawan, sai dinga duk abin da zai yi da rayuwa, ya dinga warshe gare walle. Ita kuma bayar Allah da ta gane da cewa an sata 20 million, da ya saci wannan 20 million din sai ya guje wannan ita bayar Allah da ta sata SIM card ɗin. Ya guje ta, baya harkalla da ita.
Da ya rabu ya fita hanyar, sai ta nemi number shi, ta kira shi, ta ce mishi, "Bawan Allah, dan Allah dan Annabi, taimakon da nake so kamar shine, dan Allah dan Annabi ka san da zaka kamar matan nan kuɗin ta, ka taimake ni." Ya ce mata, "Kai ki da zan taimake ki." Ya fara cutan ta, ya ce ta saya mishi laptop, ta siya mishi tools ɗinsu na 49. Akwai wani bature da yake so ya cuta a kasan America. Idan ya cuce wannan baturen, zai mayar da wannan 20 million ɗin, saboda wancan kuɗin ba ƙaramin kuɗi za a samu ba. Ita kuma ta yarda da shi akan da cewa irin za a samu makudan kuɗi ta wannan hanyar. Tana yarda da shi, kawai sai ta dinga tura mishi kuɗi. A haka ya ta siya mishi laptop, irin laptop ɗin da ake irin cire shi ɗin daga jikin dan uwan shi, ni ban sani ba, laptop dai laptop ne. Sai kuma ta siya mishi waya akan irin zai yi cuɗanya da baturai ya cuce su har a damu wancan matan kuɗinta. Garin haka ana cikin haka kuɗi ya gagara dawowa. Ita mata ta gane da cewa irin ga abin da ya same ta. Aka je aka bincike, aka ce to ai turu wannan ne aka samu SIM card ɗinta. Ita wancan ɗin aka je aka kama ta, aka yi ta state CID. State CID ta wata ɗaya. Bayan ta yi wata ɗaya state CID aka yi ta prison. Tana zuwa prison ta yi kwana 3 a cikin prison tukunna aka sake ta. Fita an take da wuya, tana zuwa sai ta kira wannan bawan Allah da cewa irin ga wahalar da na sha akan abin da na sa kaina, ita line da na sa kaina saboda kai. Yanzu abin da za a yi shine ka taimaka min, ka rage min zafi, saboda na fito ina cikin halin a'ulayi. Ga abin da ka sa na yi, ko baya ganin ka sake cin kuɗaɗe na, taimake ni ko da wani abu ne in samu ni ma in sarara a rayuwa, saboda na shiga cikin ibtila'i saboda kai, kuma na shiga masifa saboda kai. Ya dinga mata biri-biri har ta kai ƙararsa wajen wani uban gidansu. Uban gidan babban actor ne, na faɗa a samun gas, uban gidan babban actor ne, kowa ya san sa. Ta kai ƙararsa wurin wannan babban actor din. Babban actor ya ce mata kar ta damu, zai ja hankalin wannan bawan Allah a bata wani abu. Aka kira bawan Allah, ya ce cewa zai tura mata wani abu. Har yau har gobe kake ji bai tura mata ko sisi ba. Ta neme shi da hukuma bata same shi ba. Ba irin hanyar da bata same shi ba. To ina gaya mu ƙalubale gare ku ƴan iska, ƴan kutuban buran uba, duk wanda ya kara ce matsiyaci a TikTok, uban shi ya da hancin uwa tai, saboda duk wanda kuke ji da su dukkan su macuta ne. Alhamdulillah, tun ina raye na Allah ya fara nuna mu kowanne ɗayan ku ishara in ya cuce ka. Yanzu da nake magana aka mun labarin wani shahararren macuci, shi ma shi matan aure ya cuta. Tana gudun mata faɗa duniya sani saboda kar mijinta yayi alawadar da halinta. Ni na gode ma Allah ta kawo kuma na screenshot din chat ɗinta, kuma zan yi magana da ita, kuma za a bayyana komai, kowa za a buɗe mishi gindin shi a kasuwa. Ku bar gani, ba na kiran suna. Na kusa in fara kiran suna, na rantse da girman Allah. Kuma duk wanda yake jin uwarsa madam ne na ce mu haɗe a coci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'a duniya ga baki ɗaya, ne muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Magana Allah, magana Annabi, magana sallallahu alaihi wasallam, babu ha'inci, babu cuta, babu cutarwa. Ni ce Aisha, wadda Anas Magu Store ya zalunta. Amma ba ni ya zalunta da ni ma ya zalunce ni direct direct tsakanina da shi, den kuma suka biyo ta kaina suka ɗibi kuɗin matar sarki da shi da yan 419. Daga ƙarshe zan yi magana in short, sannan na so yin bidiyo kenan har sai Allah ya yi min sakayya a cikin wannan lamari. Dama hanya nake nema, Allah ya jeho min. Na bi tanin 'yan sanda sun cinye min kuɗi, na bi ta gidan rediyo, nan ma ban samu biyan buƙata ba, saboda ni ban sani ba ko zuwa yake ba su wani abu suke abu na. At last ma sai da ya blocking ɗina da na kai wa 'yan sanda magana, suka je suka gaya masa. Anas Magu, ni ce wadda ya biyo ta kaina magana da Daɗi Lola yake yi, ya ibi kuɗin matar sarki. Wannan magana wallahi sun matallahi an yi ta, kuma da shaidu komai da komai. Yanzu haka akwai case ɗin a State CID, an neme shi a rasa tuntuni. Kuma ni da na so ta da zancen ba ni da ƙarfin yadda za a yi a kama min shi. In na ba da kuɗi sai a je a cinye min kuɗi, sai a je a gaya masa, sai ya ninka musu kuɗin, haka ya dinga yi. To yanzu dai a taƙaice dai maganar matar sarki tabbas an yi ta, ba sharri aka yi masa ba, babu sharri, babu kage. Kuma idan ya musa ya ce ƙarya ne, ni ya san inda nake, gidan mu Ƙofar Nasarawa Mubi. Sannan duk Kano ba ina da jama'a da yawa, duk an sani. Na yi aiki a banki, yanzu ina aiki a civil servant, ina aiki da federal government. So duk kowa ya sani, ya san an yi wannan abin. In ya musa ya fito ya karyata. Na yi wannan magana in short bidiyo na farko kafin mu ci gaba da saka bidiyon da kowa sai ya gamsu. Ya zalunce ni, ya cuce ni. Wata 2 ana artabu a state CID. Dan abun bai tsaya a haka ba, har sai da ta kai an shiga prison. Daga ni har yan gidanmu abin sai da ya shafa. Bala'i iya bala'i sai da na gan shi. Sannan ya yaudare ni, ya gudu ya banni cikin masifa. Sannan in fact da aka gane ma kuɗin nata, ya ɗiba kuɗin ta ya sa account ɗin shi. Tashin farko shi ya ce wani na tura masa kuɗin. Kuma wallahi sun matallahi ko 'yan sanda sun faɗa sun ce ni ba a gama kuɗi a account ɗina ba. Aka zo dai abu irin na Najeriya, aka yi abu cikin ƙulla-ƙulla, haka aka sani a masifa, aka tafi aka bani. Ine muku fatan alkhairi. Bidiyo na ɗaya kenan kafin na saki na sauran maganganu. Maganganun suna da yawa.